Silar Mahaifi kashi na uku. Masu sauraro, sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya.
Lumshe ƙananan idanuwan sai ya ce, "Za ki rikita ni." Saurin tura masa nan ta yi a bakinsa, ya kuwa cafka da sauri tare da tallafo ƙasansa. Ya sa hannu zai kama ɗayan, ta yi saurin ture hannunsa ta ce, "Baka cika sharaɗi ba, wannan ba naka ba ne, ɗaya zan iya baka." Tana maganar tana goga masa nan a ƙirjinsa. Tasowa Salma ta yi ta cire hannun Safiya tana sanya bakinta ta lashe nonon, suka saki nishi tare. Ita ma ta sa hannunta a bayan rigarta ta zuge zip ɗin, dama ba bura a jikinta. Hakan ya ba wa Safiya damar murza nipples ɗinta yanda take so, tana jan zuciya tana sauke numfashi yanda suke tsotsar abin ya yi mugun rikita lissafinta. Tashi Prof Ma'aruf ya yi ya sauke Safiya cikin wani ɗaki da ke cikin ofis ɗin nasa. Ita ma Salma ta shiga, ita ce ta cire wa Ma'aruf komai na jikinsa. Ta kama ɗinsa tana mulmula tare da sanya ta a bakinta tana tsotsanta. Da salo mai rikita zuciya. Shi kuma gaba ɗaya hankalinsa ya karkata ga Safiya wanda ke kwance ta limshe idanuwanta kamar mai tunanin wani abu. Janye jikinsa ya yi a hannun Salma, ya matsa ya kwanta jikin Safiya da ke kwance flat, ya sanya hannunsa ya kama ta biyu yana mulmulawa tare da lasarsu. Sai dai ture shi Safiya ta yi ta nufi bayi da sauri ta kama ƙaƙari tana jin wani irin ɗoyi da ya tashi hankalinta. Miƙewa yana jin numfashi ta wanke bakinta ta fito ta nemi guri ta zauna, ya sake matsowa ta kalle shi ta ce, "Kana shan sigari ne?" Da sauri ya dube ta ya ce, "Eh, ina sha, me?" Girgiza kai ta ce, "Alamu sun nuna wannan tafiyar za ta yi wahala, ba na son warin siga." Shu'umin kallo da yake yi mata shine ya sa ta yin ƙasa da kanta. Ya sanya hannunsa ya fara shafa mararta yana tura hannunsa ciki a hankali, da muryar kasala ya ce, "Babu abin da zai rushe wannan contract ɗin, dole ki dan nima na fara aikin ki." Yana magana yana tura hannunsa cikin siket ɗinta ya rinƙa jan fatar ɗinta. Wani daɗi yana mamaye ta, amma fa kanta a gefe saboda jin warin sigarin take har cikin kwanyarta. Salma ce ta cire mata siket ɗin ta sanya baki tana tsotsarta. Tun daga ƙafarta har zuwa samanta ta sake cin nan, shi kuma ya ƙasa ya ci gaba da mulmula ɗinta yana ɗan tura yatsansa. Abin da yake bashi mamaki, duk sanda ya tura yatsansa a cikin ramin ɗinta sai ya ga ta zabura tana neman miƙewa. Gashi gurum gamgam yatsan nasa baya shiga daidai. Sosai ya cika da tsananin mamaki don ya fahimci akwai wani abu game da Safiya wanda yake a ɓoye. A ran shi ya ji yana son sanin me akwai, sai dai yanzu mugun network yake, ya fi son ya ji shi a cikin ruwa. Haurawa saman ta ya saita ɗinsa a ramin ɗinta ya fara gogawa yana wani lumshe ido tare da ɗage leɓen sama. Duk tsoro ya cika Safiya, jin ya fara danna mata da ƙarfi ya sa ta ture shi ta miƙe ta zari underskirt ɗinta. Ya yi saurin ya yi mo Salma ya fara soka mata aiki. Safiya ta koma gefe, duk jikinta rawa yake yi, ta rasa masifar da ta sa ta kasa sabawa da ganin wannan abu. In dai za ta ga namiji a saman mace to hankalinta sai ya tashi matuƙa. Tsoro ya ziyarci ta ko me ya sa oho. Haka ta zama 'yar kallo har suka gama cinye junansu suka zube suna mayar da numfashi. Ta nemi guri ita ma ta zauna, sun jima a haka sannan Salma ta tashi ta shiga bathroom ta watsa ruwa. Safiya ma ta watsa, suka gyara kwalliyarsu suka dubi Prof babu kunya har yanzu yana kwance babu komai a jikinsa. Salma ta ce, "Za mu je mu ga me ke faruwa." Miƙewa ya Safiya ta kawar da kai, ya ɗauko kuɗi masu kauri ya ba su, Salma ta karɓa suka fita. Suna tafi Safiya na fakar Salma tana share hawaye, sai da suka zauna sannan Salma ta dube ta ta ce, "Rabin jiki, me yasa kike kuka?" Kwantar da kanta ta yi jikin Salma, hawaye na ɗiga daga idanunta ta ce, "A yayin da mafi yawan iyaye suke tsaye tsayin daka wajen ganin tarbiyyar yaransu, ni nawa iyayen su ne suka bani lasisin karuwanci. Salma, ina shiga damuwa idan na tuna mahaifina shine tsanin zamana haka. Rayuwata tana min ƙunci, raina yana tafasa. Sai dai bani da mafitar kaina tunda haka taswirar ginin rayuwata ta nuna. Allah ɗaya, duk sanda zan kaɗaice da wani ɗa namiji domin ya lalube ni ya bani kuɗi sai na ji ƙunci a raina. Sai walwalata ta gushe, ƙuncina ya yawaita. Salma, meye maganin da zan sha na warke, ni ma na tsike idanuwana su bushe kamar naki?" Murmushi Salma ta yi ta ce, "Idan kika sa kanki za ki saba, ki ma fi ni tunda kin fi ni zubin ɗauka. Ina so ni ma na ga kin saki jikinki kin yi rayuwa mai daɗi. Sai dai fa dole ki cire tsoro Sofi. Maza ababen so ne kuma mahaɗin jin daɗi. Idan kika saki jiki da su za ki ji daɗi.
Za ki huta a rayuwa. Kallon da Safiya ta ga ta yi mata ne ya tabbatar mata da ba yarda ta yi da abin da take faɗa mata ba. Ta kawar da kai ta zuba wa silin idanu ta ce, idan wani ya gaya min zan yi wannan rayuwar, zan iya ɗaukarsa a matsayin maƙiyina kuma na yi faɗa da shi. Amma ya zan yi da tasawirar rayuwata ta zama hakan? Dole na karɓa da ƙaddarar mutuwar iyayena. Safiya, gidanmu babana baya bari na fita babu hijab. Kullum a suturce nake cikin sutura da kamala. Sai dai kashi daga lokacin da ƙasa ta rufe idanunsa, komai ya sauya. Yau gani ni ce nake talla da jikina, ni ce nake fita tsirara tsirara, ni ce komai. Ki manta kawai Sofsi, komai da yake faruwa a rayuwa zanen hannunka ne. Ni yanzu ba ma wannan ba, kin san me yasa na yi wa wannan tafiyar wannan tsarin? Kada kai ta yi Salma ta ja numfashi ta ce, ba na son wannan tsohon najadin ya fara sanin ki mace. Na fi son ki samu matashi daidai da ke, ba ɗan da gwalo ba. Amma sai kin sanya taka tsantsan. Yanzu ya zami da Kumbo akan wannan issue ɗin? Taɓa baki Sofsi ta yi ta ce, ba ni da matsala da su, zan ajiye musu waɗannan kuɗaɗen, zan ce za mu je yawon buɗe idanu duka department ɗinmu. Na san ba bincike za su yi akan hakan ba. Dariya sosai Salma ta yi ta ce, mugu shi ya san makwantar mugu. Ni na san wannan ɗan jarabar zai ta bibiya ta duk da baya gari, amma zan san yadda zan yi da shi. Ba su mayar da wani hankali akan jarabawar ba, haka suka zana ta suka fita fara bikin graduation. Ita ko Safiya guri ta samu ta zauna saboda Allah bai yi ta da son hayaniya ba. Daga baya ma suka silale suka fice daga makarantar. Saurayin Salma ya ɗebe su zuwa wani gurin shaƙatawa. Kowannensu ba ta nufi gida ba sai dare. Yau ma zuwa Safiya ta yi ta tarar da iyayen nata suna raba halin nasu a tsakar gida, hatta 'yan hayar gidan sun gaji da raba su. To ita ma da ke abin duniya ya yi mata zafi ba ta wani saurare su ba, ta shige ɗaki ta cire kayanta ta kwanta. Habbaci ya fara ɗaukar ta, ta ji wayar da aka bata ta sa sim ɗazu tana ringin, ta ɗauko tana duba kiran. Baƙuwar lamba da aka sa mata ɗazu ce take kiranta. Ta ja tsaki ta jefar da ita a gefe ta ce, ko uban me zai faɗa wa mutane zai dame ni da waya? Bata bi ta kan wayar ba, ta ci gaba da baccinta. Sai dare ta tashi ta ga Baffi zaune yana cin tuwo. Ta yi masa sannu, ta miƙe ta je ta watsa ruwa ta yi sallah, sannan suka zauna tana ba su labarin abin da ke faruwa da shirinsu na ƙarya. Take Baffi ya ce, ki je 'yar nan, ban hana ki ba, amma ki ɗebi manyan kaya saboda ki yi samun manyan kai, ban son harka da talakawan nan da ba za su iya cire 50 su baki ba. Murmushi kawai ta yi ta ce, zan yi yadda ka ce Baffi. Saki Kumba ta yi ta ce, ke kam sai dai fatan shirya, ubanki shine ke jefa ki a uku, sai ki je ai. Shiru Safiya ta yi saboda ba ta da abin faɗa wa Kumbo. Miƙewa Baffi ya ce, to za mu tafi neman na kai. Babu wanda ya kula shi ya fice. Ita kam Safiya sallar isha ta yi ta sake kwanciya. Sake kiran wayar da aka yi ne ya sa ta ɗaukowa ta ƙara a kunnenta. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, kin wahalar da ni yinin yau. Na wuni da kewarki, na kira ki baki picking ba. Kin san ke ɗin ‘yar hutu ce. Cikin basarwa ta ce, tunda muka taso daga school na kwanta ban jin daɗi. Sai yanzu na farka na yi sallah. Da sauri ya ce, ya subhanallah, me ke damunki? A gajiye ta ce, kawai gajiya ce, ka san da ke yau mun yi graduation shi yasa. Oh baby, amma ai baki faɗa min ba. Duk yanda Safiya take yin doguwar magana sai da Anas ya sa ta yin shiru, akwai surutu. Ƙarshe yake faɗa mata har ya sanarwa dad ɗinsa shi fa ya yi matar aure. Dariya ta yi ta ce, Allah sarki, na tausaya maka. Da sauri ya ce, kamar ya fa? Murmushi ta yi ta ce, ka bari za mu yi magana da safe, kaina yana ciwo sosai. Da tausayi ya ce, okay, sannu ki kwanta, ma yi wayar da safe. Kashe wayar ta yi ta kwanta tana tunanin yadda za ta je ta riski Fatakwat, bacci ya ɗauke ta. Washe gari da wuri Salma ta zo, tare suka haɗa kaya suka fice a gidan. A wani gurin hutawa suka jira Prof Ma'aruf. Ya zo ya ɗauke su suka tafi. Shi da Salma na hirarsu, ita kan banda kallon titi babu abin da take, har suka isa wata sabuwar unguwa. Ya yi hon aka zo aka buɗe suka shiga. Bayan ya yi fakin suka fito, shi ne ya yi musu jagora har falon gidan madaidaici, ya nuna musu ko'ina, sannan suka zauna. Ya zo ya zauna a tsakiyarsu tare da janyo Safiya jikinsa. Ta janye tana jan ajiyar zuciya. Ya yi murmushi ya ce, Salma, wannan ƙawar taki ta ƙi wayewa. Ita rayuwar nan daga Kano sai Abuja. Ya kamata ki ware, ki yi rayuwa, in kuma ba za ki yi ba, ki bari da gaske. Sanya hannu Salma ta yi cikin wandonsa tana lalubar kayan aikinsa ta ce, ka san sabon hannu har yanzu ba ta san daɗin maza na gaske ba, kawai hangensu take. Cikin salo irin na matan da suka tsumu a iskanci, Salma ta sake ɗago idanunta ta ce, ya haka? Zuba idanunsa ya yi da suka yi ja a kanta, yana tura hannunsa cikin bra ɗin Safiya ya ce, ya dai? Kar yadda kai ta yi Ya ce, "Na ga sun rame kamar suna jin yunwa." Matsanin ɗin Safiya ya har sai da ta yi ƙara ta ɗan dame shi, ya rungume ta ya ce, "Ki bani a baki zan sha." Lumshe idanunta ta yi ta sake ɗora kanta a ƙirjinsa ta ce, "Amma Prof, ka san fa da zafi ka matsa." Murmushi ya kai bakinsa ya latsa tare da matse su sosai a hannunsa ya ce, "Laushi kamar auduga, wato sofsi, da ganin yanayin jikinki ɗinki zai yi ɗumi da ruwa. Ya kamata ki cire tsoro ki bani na lashe ki, sannan na cire miki abin da ya hana ki girma kuma ya sa kike tsoron maza." Fartai da idanunta ta sa hannu tana zagaye nan nasa da yatsanta ta ce, "Nan ka da kaɗan nawa ya fi shi." Prof harshensa ya sa ya danna numfashinta, ta saki jiki tare da yin wata 'yar siririyar ajiyar zuciya. Ta ɗauki bakinta ta sa a numfin nasa ta fara tsotsa, shi kuma yana mulmula ɗan baƙin nufin ɗinta mai ɗaukar hankali. Inda ita kuma Salma ke wasa da nasa tare da tsotsarsa da salon da duk lafiyayyen namiji sai ya ji a jikinsa. Miƙewa ya saman kujera suka rinƙa lashe shi da tanɗe shi, suka dinga bashi chat sosai, inda shi kuma ya ba wa nonon Safiya tare da ƙwaƙular ta amanna. Sai dai take jin zafin yadda yake murza mata yatsa a gidanta, sai dai ba ta da tayi face haƙuri. Safiya ba ta ƙara raina kanta ba, sai da ya tashi yin ya danna yatsansa da ƙarfi ya saki wani ihu, ita kuma masifar azaba da ta ji ta sa ta sakin ƙara, wani ruwa mai ɗumi ya biyo hannunsa. Sun daɗe rungume da juna ya haɗa su duk su bin ya matse, da haka bacci ya kwashe su. Ita kam Safiya zama jikinta ta yi ta nufi bathroom ta tsarkake kanta. Yau ma kamar kullum ta jima tana kukan zuci, musamman idan ta tuno cewar yanzu da zimmar karuwanci za ta bar gari ta tafi wani garin, sai ta ji kamar kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata. Hakan nan take dannar zuciyarta take daurewa, ba ta son kowa ya fahimci ba ta son wannan tafiya. Haya, wai hayar mace kamar ita aka bayar haya. Wannan abu na tsumata, amma ba za ta ba da ƙofar fahimtar hakan ba. Tana nan kwance wayar Anas ta shigo, har ba ta son ɗaga wayar, yana son takura mata da abin da ta riga ta san ba zai yiwu ba. Aure a wannan lokacin ba zai yi mata ba. Kuɗi yake so su yi da mutuncinta. Kashe wayar ta yi gaba ɗaya daidai lokacin da Salma ke fitowa tana buga hamma, ta zube a kujera ta ce, "Wallahi yunwa nake ji." Murmushi Safiya ta yi ta ce, "Ina jin yunwa amma ciwon da dina yake ya fi komai damuna. Na gasa shi da ruwan zafi amma ya ƙi dainawa." Hannu Salma ta tura cikin wandon Safiya ta zaro idanu ta ce, "Ya Allah, ke ai har kumbura yi, shi fa matsalar farar fata kenan, ba ku da ƙwari. To ni yanzu ko ranar da aka rarake ni ai bai kumbura ba." Tana maganar tana zama wandon Safiya, ta yi saurin riƙewa ta ce, "To me haka, ke fa jarababbiya ce wallahi. Na ga ɗazun nan aka gama sasukar ki, ni Salma ina tausayin kaina ranar da zan ci iya a tona kamar ba zan kai labari ba." Dariya ta kwashe da ita ta ce, "Lallai yarinya, ni kuma mai ƙoƙarin da zai rarake ni nake son gani. Ko da yake na san ma rabon kwasar garan wani ne ta sa za ki ɗaga zuwa Fatakwal." Ji suka yi an dafa kansu, Sofsi ta sauke idanunta kan Prof Ma'aruf, ya yi mata murmushi ya ce, "Za mu iya fita mu nemi abinci, in ya so sai na dawo da ku na wuce gida." Miƙewa Salma ta yi ta ce, "Kamar ka san yunwa muke ji." Fita suka yi, ya kai su wani babban restaurant suka yi oda abin da za su ci, suka dawo gidan. Ɗan asarar ya zube musu kuɗi masu kauri wai ko za su yi amfani da su. Ya tafi ya bar su. A daren duk yadda Salma ta so su huta da Safiya ƙi ta yi, a cewarta ita fa ta gaji, wannan contract ɗin ma tana jin kamar ba za ta iya ba. Haushi ne ya sa Salma juya mata baya, a haka suka yi bacci. Duk lalacewar tarbiyya irin ta Safiya ba ta fiya makara a sallah ba, sai dai ko idan ta ɗebo gajiya. Hakan ne ya sa ta tashi ta ɗauro alwala ta shimfiɗa sallaya ta yi sallah ta zauna tana karanto abin da ya sawwaƙa. Tunda ita ba wata mai cikakken ilimin addini ba ce. Ko da ta idar bacci ta sake komawa tana kwanci ta ji ana shafa fuskarta, ta miƙe tare da buɗe idanunta. Ganin Prof Ma'aruf tsugunne a gabanta ya sa ta yunƙurawa ta tashi, ya ce, "Me tukwici na? Da safen nan jiya bayan fitata aka kira ni aka kawo min result ɗinki." Wani ihu ta saki ta rungume shi ta ce, "Wayyo, wayyo daɗi da gaske, oh God. Amma na yi farin ciki." Murmushi ya miƙe ya nufi bathroom tare da ajiye result ɗin a saman tebul, ta tashi ta je ta fara dubawa. Babu wani mamaki abin da ta samu domin tana ja a karatu. Ɗan kwanakin nan nema da ta sanya wasa shine take ganin wasa. Jin motsin buɗe ƙofar sa ya sa ta saurin komawa ta zauna. Ya fito da kansa ya rinƙa yi mata bayanin, tana ta farin ciki. Daga haka kiɗan ya fara canzawa, cikin sa'a ta samu ta zille da zummar za ta haɗo ti. Ya bi ta da kallo yana "Baby, baby mai kayan daɗi." Ita ko har wani girgiz manyan mazaunanta take, duk ya ruɗe.
Yau zai ci daɗi kamar yadda ya yi musu alƙawarin kwana 3, gashi dai ya cika musu saura ita. Wani hafi yake ji zai ɓare budurwa dal a leda. Rabon shi da ya ɓare budurwa tun matarsa ta fari shekara 25 kenan. Duk 'yan hannu yake harka da su wanda da ka saka kai za ka ci zurf. Har wani kisma irin da zai yi mata yake yi, burinsa ya yi mata fata-fata yanda sai ta yi wata tana jinya, ko ba komai ya huce haushin kuɗaɗensa da ya kashe wajen cuku-cukun fitar result ɗinta. Ita kuwa tunda ta gan shi da result ɗin hankalinta ya tashi, ta san yau ƙaryarta ta ƙare. Haɗa ɗitin take yi tana tunanin mafita, can ta fita da sauri ta zaro jakar Salma ta fara bincike. Murmushi ta yi ta ɗauko wani kwali tana kallo ta ce, wai yoni Safiya, Allah na gode maka. Ba komai bane face wani mugun maganin bacci da Salma ta siyo suke son yin amfani da shi a wani gara da suke son damfara. Balla ta yi ta sanya a kwaf ɗin da ta haɗa masa ti, ta gauraya tare da ƙara siga da madara da duk wani nau'i na kayan haɗi, ta ɗauko ta fito ta nufo ɗakin tana ta zuba murmushi tana cewa, ni kam ina so ina jin tsoro, amma ya zan yi tunda ka cika alƙawari, dole kai ma na cika maka alƙawari. Dariya ya kwashe da ita ya ce, shi yasa nake jin daɗin harka da ku, kun san muhimmancin alƙawari. Da haka ta tura masa ti ɗin, sakaran ya ɗaga ya fara sha yana yagar naman kazar da ta ɗumama musu tare da wani lafiyayyen bired. Yanda ya saki jiki yake tafa cikinsa da abincin ya ba ta farin ciki, ta san ta kuɓuta ta gama. Bayan sun gama break ɗin ne ta shige jikinsa ta fara lalubarsa. Cikin ƙissa irin ta mace ta ce, Prof, yau na zai gogu da babbar kura. Ni kan ban san ana samun irin ta ba, gashi har wani lanƙwasa ta. Shi kuwa wata kasala ya ji ta fara saukar masa yana shafa nanta zuwa mararta yana lumshe idonsa. Can ta miƙe ta zauna sosai a cinyarsa, ta sa masa ɗinta a hannunsa yana murzawa yana hamma, ita kuwa sai faɗuwar gaba take gani take kamar maganin ba zai aiki ba. Can ta ga ya narke a jikinta ya ce, babe, bacci bacci nake ji, mu kwanta ma ya anjima. Yana faɗin haka ya ɓingire a jikinta, numfashinta har ɗaukewa ya saboda nauyi da wahala, da ƙyar ta samu ta ture shi tana haɗa zufa. Ta miƙe ta buɗe lokal da ya sa takardar ta ɗauko ta zuba masa idanu tana murmushi. Gashi nan original kuwa ta rungume tare da matsawa ta sa shi a jakarta tana jin wani nishaɗi. Ta ɗauki jakarta za ta fice ta ji Salma ta ce, ina zaki? Sai da gabanta ya faɗi ta juyo suka yi idanu huɗu ta ce, tabbas zaki ci abinci da bariki. Ko da yake dama Hausawa sun ce ɗan na gada ya fi ɗan na koya. Ni ma dole na miƙe na biki tunda dai ilahi ya sa mugun kwartan banzan bai san inda gidajen mu yake ba, bari ya nemo mu. Da sauri suka fice suka bar shi sheme sai jan rago yake. Suna fita suka hau a daidaita suka kalli juna suka tuntsire da dariya tare da tafawa. Salma ta ce, kin tsorata, ban yi zaton basirarki ta kai haka ba. Wato Safiya, ina jin kamar kar ki tafi ki bari na yi rashin aminiya. Murmushi ta yi ta ce, duk da ban san me zan je na yi a can ɗin ba, amma fa ba na jin zan yi dogon zango. Tabbas zan nuna musu cin caca ba albarka. Idan suka yi wasa ɗan hakin da ka raina zan zame musu. Sai da suka je gidan su Safiya, Kumba na ƙofar ɗaki da murhun gawayinta tana sakin ɗan wake, ta gansu sun shigo ta saki baki tare da kama haɓa. Safiya ta yi dariya ta ce, Kumbo, kin yi mamakin ganin mu a kwana ɗaya ko? Wato ai tafiyar ce ta yi riba. Ni dama ba son ta nake yi ba, kuma na yi sa aka cire tim ɗinmu sakamakon laifin da muka yi wa shugaban tafiya. Ajiyar zuciya Kumba ta yi ta ce, ni kan ban yi baƙin ciki ba ‘yatu. Gare da hakan ma ta faru, dama ban da dai salon watsewa ta bature a ɗebi balagaggun mata irin ku da balagaggun samari a ce za a wani tafi yawon shaƙatawa, ai kuwa za a shakato ɓarna. Kallon juna suka yi, Salma ta ce, ai mu ma Kumbo baki ji farin cikin da muka yi ba. Abin tausayi ita kam Kumbo ta ninku a baibai, nan ta zuba musu ɗan waken suka ɗauka suka zauna suka fara ci. Sai ga bafunan fargan fargan ya ɗauko tsaye yana ganin Safiya ya ce, kutumar uba, can ina nan sake da leɓe, kin tafi zaki nemo min na shan sigari, kawai sai na ganki a gida. Safiya ba ta yi magana ba saboda takaici, sai Salma ta ce, ai akasi aka samu wafi, ga dai wannan ka tauna goro. Washe baki ya ce, Allah ya ƙaro kasuwa ‘yar nan. Haka nake so, ke kam da alama kin fi wannan koɗaɗɗiyar ƙawar taki kasuwa. Ya faɗa yana nuna Safiya da hankalinta ke kan kwanan ɗan wakenta. Kwafa Bafe ya ce, ja'ira ‘yar nemawa kai tsiya, zan je gurin malam na gangare na karɓo miki maganin farin jini, saboda ba zan rinƙa ciyar da gaibu ba, kuma wallahi kin ji na faɗa miki, kar na ji kar na gani. Ita dai bata ɗago ta dube shi ba saboda ta san ba kunya, ware ƙwanji yake ya ce zai yi duka abin da bai taka kara ya karya ba.
Fitarsa ce ta sa Salma cewa, kai wato Baffi Allah ya ɗora masa mugun son kuɗi. Ni ban san yaushe zai fahimci inda rayuwa ta sa gaba ba. Kumba ce ta taɓa baki ta ce, irin tasa fahimtar kenan. Tashi Salma tai tana duban Safiya ta ce, mi waya kafin ki tafi, ni ma zan je Zuru gurin kakata, na kwana biyu ban ganta ba. Miƙewa Safiya tai ta ɗan taka mata, sannan ta dawo gida ta kwanta du a gajiye take. Bata jima da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta, ta ji an daka mata duka, hakan ne ya sa ta miƙewa zumbur. Ganin Bafi ya sa ta saita nutsuwarta, ta dube shi ta ce, an Bafi. Murmushi ya ce, ai yau ba za ki ƙara kwanan Kano ba, sai ki tashi ki je, dama an yi sa'a ya shigo Kano. Ina kiransa ya ce zai zo, to ya zo. Duk yanda ta cire wa kanta damuwa a kan tafiyar, sai da ta ji wani gumi haɗi da faɗuwar gaba sun bijiro mata, ta ce, Bafi. Hannu ya kai zai mauje bakinta, ta yi saurin durowa a gadon ya fara sababi yana cewa, banza sakarya wacce bata san darajar kanta ba. Yau dai tafiya Fatakwal babu fashi, in dai ni ne na haife ki baki kika haife ni. Yana maganar yana figar hannunta har zuwa ƙofar gida. Wata arniyar mota ta gani a fake a ƙofar rusasshen gidan ƙasar tasu. Babu kowa a wajen motar, gashi gilas ɗinta baƙi ne sosai, ba ta ganin kowa. Bafi ya sa hannu ya ɓulle murfin motar ya danna ta ciki ya mayar ya rufe yana cewa, yauwa yauwa yallaɓai, ga ta nan, ₦2 miliyan kawai za ka ciko. Sai yanzu Safiya ta ɗago manyan idanuwanta da suka yi ja saboda bacci ta sauke shi akan mutumin da ke zaune a cikin motar. Abin takaici ko kallon tsiya Bafi bai samu ba, sai ƙara da ta ji na wayar Bafi, ya kuwa durƙushe yana godiya cewa yake, haihuwa ta yi rana, bari na je na saki matar can, sabon aure zan yi. Deli zan aure mu ci duniyar mu da tsinki. Ita dai so take ta ga fuskar wannan mai ƙoƙarin da ya ba wa iskanci tambarin gaba har yake lale maƙudan kuɗaɗe yake badawa kawai don ya yi hayar mace.
Masu sauraronmu, nan za mu dakata. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.